Lazi yan labjeri, yan labjeri ba lafiya. Shayi ya ce ana yin karamar buta sai ka yi katuwar buta.
Salamu alaikum.
Wa alaika salam.
Mazaje mazaje.
Ah, lafiya kika zo kike zaune a nan?
Lafiya ƙalau ɗan buzu, ya kake?
Ban ji me kike faɗi.
Ya kake, ya kasuwa?
Lafiya lau.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Kai irin ɗan testing ɗin shayi nan ma baka iya bin gidaje ka ringa babbamu?
Haruna, sai ka kara shayi a nan fa. Wannan ganyen shayi yayi kaɗan. Me kika ce?
Na ce irin ɗan testing ɗin nan ma baka iya bayarwa makota makota?
Ban gane makota ba. Ke kina mace kuma kawai ki zo ki ce a baki shayi.
Eh?
Ai wannan maza ake bawa, kuma sai ka bi tsari, ba kowa ake ba shayi ba.
To ai ɗan buzu na yi da mijina ya zo ya karɓa min shayi a gurin ka aiki. To yanzu ma saboda ya tafi passing out ne shi sa na fito ma an ce bari in zo karɓa da kaina.
Buzu fa ba dan iska ba ne. Magani da kika ga muna yi taimako ne. Kuma a musulunci an ce sabis sabis ya zama wajibi ga musulmi.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne.
Ko ba musulmi ba ne ke kana son haihuwa.
Gaskiya ne.
Kuma in ka yi aure ka zama dole kai sabis.
Gaskiya ne.
To muna ba da taimako ne. Allah shi kadai san irin lada da muke samu.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To yau daman na zo wajenka ne ɗan buzu. Bismillah Allah.
Yawwa.
Na zo wajenka ne dama na ji labari a gurin ƙawaye na da dama.
To gaskiya akwai matsala. Idan za ku fita za ku je gun namijin da ba naku, ku rage maka turare.
Kamar ya.
Ko ba haka ba? Yanzu banda ni Allah ya ni da haƙuri da an samu matsala. Ki zo ki tangara turare kuma kin zo inda ba muharramin ki ba.
To shikenan ɗan buzu. Insha Allah za a kiyaye. Ɗan buzu, na kwana biyu, na ɗan shekara kusan 6 a gidan mijina, ko ɓatan wata ban taɓa yi ba ɗan buzu. Na je wajen malamai, na je wajen bokaye, sun sa ni a cikin wani ɗaki har da haɗa ni da aljanu ɗan buzu.
Kai ki ce kin sha iskanci.
Wallahi yanzu istighfar kawai nake, Allah ya yafe mu.
Kawai dai mutum ya gama cike rigarsa da iska. Billahi lazi. Dan ke yanzu sai dai tuban Allah. Dan kina tafiya ke kin san inda za a auna ki.
Allah ya sa mu dace ɗan buzu. To yanzu dai ya ake ciki ɗan buzu?
A'a, in kin ga na ba da shayi sai kin zo da mijinki. Na daina ɗaukar shayi na ba wata mace ban sani tana da aure ba ta da aure, iskanci take ba iskanci take ba. Kawai ɗau magani ba ta an daina.
Ɗan buzu, mijina ne ya samu ya yi tafiya ne shi yasa. Amma idan za ka sayar nawa ake sayar da garwar shayi ne?
Ke, na gama fahimtar. In kika ga na ba da shayi, kuɗi bai son ba da shayi. Falalar da ke ɗauke da wannan shayi da kuma sinadari da baiwa da Allah ya bani nake haɗa wannan shayi. Shi kaɗai nake roƙo Allah kuma ya bani lada. Ba za ki zo ki zika ni da kuɗi ki ɗaukar wa shayi ba.
Ba haka ba ne ɗan buzu, kamar yadda Allah ya taimake ka kai ma ka taimaka min. Ɗan buzu, ban taɓa haihuwa ba fa. Ɗan buzu, taimako za ka mun kamar yadda Allah ya taimaka maka. Yadda shayin ka ya kawo suna a garin nan, duk uwayena da ba su haihuwa suna shan shayin ka ɗan buzu suna haihuwa yanzu kuma sun ji daɗin shi. Shine ni ma ɗaya daga cikin ta gaya mun na zo wajen ka ɗan buzu. Ka taimaka min.
To, zan taimaka miki, amma da wajewa. Da farko za ki ɗau komai Allah ne mai.
Eh, gaskiya ne.
Kuma yana da kyau a ce mace ita ma ta nemi magani, amma da izinin mijinta.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne.
Na biyu kuma ko mai kika ga ya faru Allah ne kaddara.
Gaskiya ne.
Kin san abu uku yake hana haihuwa: sanyin mara, da kuma basir, da kuma wannan ba sai na gaya miki ba, saboda ke mata aure ce.
Eh, gaskiya ne.
Amma da ce namiji ne duk zan mai bayani.
Eh,
Kina ji? Zan baki shayi, ki sha da safe, ki sha da daddare.
to
Amma kuma dalla, kar ki sha shayi sai mijinki yana. Ko biki ji ba?
shi kenan na ji.
Yawwa. Haruna, ɗoro mata cikin leda. Shayin argungun za ka zuba. Ka haɗa shi da mai tattafke, ka sa shi a bakan leda. Abin da nake so ki gane, shi wannan shayi, Allah ne yake ba mu baiwa muke shiga cikin ruwa.
Gaskiya ne.
Mu tsuntsunto itace, mu shanya shi mu zo mu yi aiki a kansu.
Gaskiya ne.
Kuma maganinmu kamar yankan wuka yake.
Gaskiya ne.
Dalla, ki Kiyaye fa.
To shi ke.
Kar ki ba kawai.
Shi ke.
Ke kaɗai za ki sha.
To shi ke nan.
To shi ke.
Na gode to. Dan buzu, dan buzu.